Hakan ya samo asali ne saboda wannan yaron Fari. Kullum sai ya zo min akan maganan mahaifin shi. Yaushe zai dawo zai je neman shi, kullum sai ya zo min dai akan wata magana daban. Shi yasa nake ji a raina cewa abu biyu za su iya faruwa, in ma dai Alhaji Sani ya mutu ko kuma Alhaji Sani ya kusa bayyana.
Ƙarya kake Alhaji Usman, tuntuni na lura dama da haka. Kai ne sillan bayyanan Alhaji Sani.
Gidansu nake so ka shiga, ka je ko malam ɗin yana nan, ka ɗauko ta. Idan ɗaukowan ba zai yi ba kawai ka aika da ita kiyama.
Idan kika yi gangancin sauya akala a kaina, to da ni da ke da Sadiq za mu kasance cikin matsala.
Ƙaryanka ta sha ƙarya. Ka daina tunƙaho da cewa karenka ya kama zaki. To zakin da ya kama ba na wasa ba ne. Kuma duk da zaki shine sarki a dawa, amma da masagwana ce wajen iya farauta. Ni na fi ƙarfin yinka, kuma na fi ƙarfin wani naka. Wannan ita ce daidai da kai.
Har kai waye zaka zo muna magana da masoyiyata kana samun man baki?
Masoyiya. Wace ce masoyiyar taka a nan?
Ni ne kake gaya wannan magana?
Gaya maka kai abin da za ka yi.
Hafsa, ni ne kika mara akan wannan bara?
An mare ka.